إن الأبرار لفي نعيم.
ثم شرع في بيان محاسن أحوالهم, sannan ya shiga cikin bayyana wa halayen mutanen ƙwarai waɗanda ake aje littafin cikin illiyin. A cikin isra bayanin halin kitabin, bayan ya ambaci halin littafin su ala tariqati ma marra fi sha'anil fujar, kamar yadda dai ya gabata ga halin fujar an muyagu, an faɗi inda ake aje littafin sannan da halayen su da suke, su kuma waɗannan haka. Yace innal abrar lafi na'im, lalle mutanen ƙwarai suna cikin ni'ima, wato aljanna.
على الأرائك ينظرون.
Alal ara'ika, suna akan gadaje waɗanda an ka sa ma abin an ka lulluɓe da rufa labule, yawa a surur fil hibal. Yanzuruna, suna dubin ma utu, abin da an ka ba su minan na'im na din, wato mutum na cikin gidansa yana kallo yaya an kai wannan gida an ka ba shi. To ci gaba.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Kai mai kallon su, ta'rifu fi wujuhihim, kana gani za ka san wato nadaratan na'im, wato ni'ima kore kore na ni'ima akan fuskokin su, ba hadasa tana kuma wato ban shawa na jin daɗi wa husnul da shawan sa. Yusqawna.
يسقون من رحيق مختوم.
Ana shayar da su daga giya khalisa, tsintsa wadda tsintsa giya wadda yake babu dauda ciki, maktum wadda yake an rufe ta, wato abin nan kura ba ta shiga gare ta, ala ina ya an rufe wato abin nan bakin ƙwaryarta. La yanfaku hatmuhu illa, la yafukku hatmuhu illa hu, ba mai buɗe ruhin sa sai su masu sha kawai. Wani zajuhu.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Khitamuhu misk, wato ƙarshen abin da mutum zai sha na wannan giya, akhir shirbatin, ƙarshen abin nan sha, ya kuhu minhu ra'ihatul miski, kamshin almiski yana abin nan yana fitowa daga gare shi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, masu gogoriyar su nema su yi gogoriyar nema ga wannan. Fa ya faliyar ga mutu gaugawa na faɗan wannan bil mubadar su gaugawa ila ta'ati la zuwa ga da'a Allah wa tarki ma nuhi an dabarin abin da aka hana. Wato kenan kamar masu son kuɗi da suke gaugawa na neman kuɗi, to an sun samu iya kasunan duniya, amma in kana son samun wannan aljanna to sai ka yi gogoriyo ga yin aikin ƙwarai, wato ga mu'amala da mutane ba kuma da ta ibada. To ci gaba.
ومزاجه من تسنيم.
Wannan za abin da ake garwaya wannan giya da shi min Tasnim, daga wani ruwa da ake ce ma Tasnim. Menene Tasnim ɗin?
عينا يشرب بها المقربون.
Ainihin wani marmaro ne, wato kenan ina yaban shi kamar amdahu ainihin ina yaban wani marmaro wanda ake ce ma Tasnim. Ya shirau da hal muqarrabun, masu shan giya waɗanda ake kusantarwa zuwa ga Allah suna sha game da wannan, wato da shi ake garwaya musu abin nan ruwa mai daɗi na wannan aini. Kun gane ko? Ko kuma min ha daga wato kenan ita aini din ita ce kokko wannan giya, ko kuma a hada da ita. Ma'ana ya ko yaltazzu li yata'adda, to a shi kenan. Wa tasnimu ala alamun lil aini, shi Tasnim shi ne a suna alam, sunan mutum wanda aka bashi ko sunan abu, sunan wannan marmaro ne ya bi ainiha, shine sunan shi Tasnim. Sun yadda Tasnim ai mata suna Tasnim alladhi huwa masdaru sananihi, ko daga nan ne wato abin nan sunan ke fito ko abin nan tozon ke fito. Idan rafa'ahu, in mutum ya ɗauko, li'annaha ta'tihi min fawq ila ma ruwiya, ala ma ruwiya, to domin suna kokkogowa daga sama kamar yadda an karwaito annaha tajri fil hawa, suna gudana cikin sarari. Fata sabu fi awani aljanna, zuba su cikin abin nan kofunan mutanen aljanna, ala miqdaril hajat, gurgudan buƙata. Fa idan tala'at an saka ko da yake in kofi ya cika sai ruwan ya kare. Fal muqarrabuna yashrabuna sirfan, wato waɗanda an ake kusantawa ga Allah don sun bauta ma Allah da kyau suna sha tana tsinka wato bazin sayir aljanna, amma sauran mutanen aljanna waɗanda ba muqarrabuna ba su ana dan garwaya musu ya rage daɗi. A ƙwarai ko babu wancan aljanna aka yanka takwas. A'a.
Daban-daban ne. Baka ji an ce abin in ka aikin ƙwarai, ɗan uwanka da ƴaƴanka da abin nan ana ɗaukaka su zuwa ga inda kake ba don ka ƙara jin daɗi. Me amfanin ɗaukaka in babu bambanci? Amin.
Kuma wata rana ya ce mana gidan wani za a ga kamar tauraro.
Kamar tauraro ta sama. Akwai bambanci. Wala ma zakara Allah ta'ala awsafal fujjar, lokacin da ambaci sifofin masu fajirci, allazina asaw amra, wadan sun kasaba ma umarninsa, wa ahwalahum, ko kuma ya ambaci halayen sa ranar kiyama, min jaza'i kana sakabna sakamakon zunubin da suka yi, wa wasu karamatul abrar, kun bayan ya bayyana mana sifar ni'imar da yawa mutanen kirki fil akhirati, zakara ba da zalika qubhal mu'amala, qubhal mu'amalatul kufar. Nan ga bayan haka ya ambaci mugun mu'amala kafirai ma'al mu'minin. Ko kudiba ga irin abin da ya auku jiya, wato mugun mu'amala kafirai tare da mu'minai fi duniya, a cikin duniya. Wa huwa mawdu'u sura, shine sura ke karantarwa min awwali hatun farko wancan wai lil mutaffifin. Fa bayyana ta'ala, Allah ya bayyana anna zalika sayanqalibu ala al-kuffari fil akhirati, wato wannan zai juya ga kafirai a lahira, cutar da sun kai muna duka nan, bayan Allah ya kunya su a nan duniya, kuma lahira kuma ya juya ya zan azaba gare su. Tasliyatan lil mu'minina, wato kuma dan ya zan ɗaya da cewa ga mu'minai, wa taqawiyatan lil qulubihim, dan karfafawa ga zakatan su. Fa haka Allahu an al-kufari arba'ata ashya, Allah ya hukaito ga kafirai abubuwa huɗu min al-mu'amalati abiha, wadanda yake na mu'amala wanda baya da kyau wanda suke wa musulmi. Fa qala, ya ce innal ladina ajramu.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
To ga mu'amalar da kafirai ke yi ga musulmi. Innal ladina ajramu, waɗannan da suka yi laifi, wato suka ƙetare haddi, kamar Abu Jahl da mai kama da shi, ga kowane zamani, ga kowane wuri. Kanu min alladhina amanu yalhaqun, sun zo suna dariya ga wannan imani, wato su cuci mu'minai, su cuci musulmi, bayan haka nan su komo suna dariya, suna ta ba su da hankali. Kun gane? Wannan shine hali guda wanda suke yi, su cuci musulmi sannan su komo suna dariya musulmi, suna izgili, suna ta ai ba su da hankali ne sai. To wai dan kalabu.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Hali na biyu wanda suke yi mugu, idza marru, in suka shuɗe mu'minai, idza marru bi, in suka shuɗe mu'minai, ya taga mu sai su dore abin nan zumɗan su da ku diban ka diban ka diban abin da yake yi. Kun gane? Da a baki da jira wal haji bi istihza don izgili biyu kenan. Na uku.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين.
Wa idan qalabu, in suka juya zuwa gidansu, ila ahlin, zuwa ga iyalansu, in qalabu, sai su juya, fakihin, suna masu dare ke ta, wato suna masu abin nan maganganun da ba su da kyawu game da musulmi. Da zikrihim almu'minina mutaradin, ambati musulmi suna dariya, bima kana min makanatin, ga abin da yake na daraja su, wa ribatin da haka fa allati awsalatuhum ila al-istiskhari bi ghairi, wato wanda yake ya kai su suna izgili da musulmi. Wa idza ra'awhum.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Wato wannan na uku, bayan sun koma gida kuma sai su ta ƙoƙarin karantar da ƴaƴansu kiyayya da musulmi, sai ta karantar da ƴaƴansu a ta kiyayya da musulmi, babu abin nan, babu na lafiya. Wa idan qalabu ila ahlihim in qalabu fatihim, shine kenan. Wa idza ra'awhum, in sun ga mu'minai, qalu inna haula dallun, wannan waɗannan batattu ne. Ay li imanihim bi Muhammad, sai don sun imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato kenan batattu ne, ba san ma yadda suke tsaron dukiyarsu ba. Wa ma ursilu.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Allah ya ce waɗannan muyagun halaye da suke wa musulmi ko da yaushe, ba aiko su zama masu tsaro akan musulmi ba, ko aure amana, ko tsaron ayyukan su, hatta yarudduhum ila misalin, balle wai su mai da musulmi zuwa ga abin da yake alheri ga musulmi. Fal yawma.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
To a ranar kiyama, yau ranar kiyama, allazina amanu min al-kufar yadhakun, wadan sun kai imani za su rama dariya ga kafirai, kamar yadda sun kai dariya su nan duniya, haka za su rama dariya a lahira.
Alal ara'i.
على الأرائك ينظرون.
Alal ara'iki fil jannati yanzurun, suna akan gadaje cikin aljanna, yanzurun suna dibi zuwa ga gidajen su, zuwa ga gidajen kafirai. Wa hum yu'adzabuna, ana musu azaba suna kallo. Fa yadhakuna min, suna dariya gare su, don sai a ɗaya kuma tausayi da gare su. Kama da yakal kuffar min, kamar yadda su kafiran suka dora dariya akan da suka dore musu dariya fi duniya. Jaza'a sayyi'atin bi mithliha, sakamakon mugun aiki da irin ta. To ci gaba.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
To ya tawo da kan labari ko ta'kidi tsarin bayani, wato kuma wanda yake ya tara abin da sura duk ta kunsa na hukunce hukunce, sai hal su wal kufar ma kanu yaf'alun, shin an saka mu kafirai abin da sun kazan suna aikatawa na duniya? Ai jaza amalin, ai sakamakon ayyukan su. Na'am, eh, juzu an saka musu jaza ai sakamako biyu, ahaduhuma fi muqabalati lisyan, na farko wato sabawar da suka yi aka rama musu an awamir Allah, sun saba umarnin Allah, wal kitabi nawahi, da yin abubuwan da ya hana. Wa jaza'u zalika an-nar, wa abin da aka sakamakon wannan wuta. Wa sani at-tarfi, ko wato abin nan rage mutane ga abin nan ciniki, ay zalmihim an-nas, zalunci da suke mutane, wal istihza bihim, da izgilin da suke musu. Fajuzu an kai musu sakamako bilanni nasib, ko bilanni nasibihim min aljannati ila nasibil mu'minin, na cewa wato gidajen da an tattala musu aljanna sai a haɗa su da mu'minai, a haɗa musu duka. Wasu za don abin nan a ɗore musu izgili min fawqil karasi, su ɗore musu izgili suna daga akan sakan abin nan su jeri, wal araiki, da abin nan gadaje. Wa hum mu'azzabuna fil nar, suna kallon su suna dariya suna akan gadaje su kuma suna cikin wuta ana musu azaba kare.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت.
To bismillahir rahmanir rahim, hiya salatun aw 25 aya, aya 25 ko 23. Abinda take karantarwa bayan annal kawn al-alawi wa sufli, wato halitta Allah ta sama da ta ƙasa, kowane halitta muti'u lillahi, tana da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ko wata halitta ta Allah sama take ko ƙasa, tana bin abin da Allah yake. Fa min as-safahi an yuti an Allah yuti al kufar, sai wauta ne kafirai su mai da'a, wauta ne ko ba wauta ba ne? Fa yat abu dunya na ukhra, su wahala duniya da lahira, domin da duk mutum ya saba ma abin da Allah yake sai wahala ta same shi. Kun gane ko? Allah sauƙaƙe. Ko daga ka saba mai da Allah yake ka kwana kan kamin ba da kai sai kai bacci ba kai sallah asuba ba. Idan sama, bismillahir rahmanir rahim, idan sama un shaqat, in sama ta tsage, ai idan shaqqat sama, in sama ta tsage, in shaqqat fa fihi ta'kid, ta tsage tsagewa, fa fihi ta'kidun jumlati lafzan wa ma'ana. لأن إذا الشرطية يختص دخولها بالجمل الفعلية، ويقول ما جاء على خلاف ذلك محافظة على القاعدة العربية. إن شقت بأمر وقتنا، إذا انشقت السماء انشقت، وقتنا سماء لن فاعل في فعل، إذا انشقت السماء انشقت، كلمة دي وتجملة دي wato in sama ta tsage ta ƙara tsagewa. Wa azinat.
وأذنت لربها وحقت.
Ta yi saurare, ta saurara ga ubangijinta, ta yi mai da'a da tsagewa. Wa hukar kuma an ka wajabta mata ta bi abin da Allah ya ce, an tazma an ka wajabta mata saurara wa ta sai da'a. Wa idal ard.
وإذا الأرض مدت.
Kuma ƙasa lokacin da an ka miƙe ta, an ka yalwata ta kal adini, kamar an ka mai ta kamar fata. Walan yabqa alaiha bina'un, ba wani gini duk komai ya rushe, wala jabal, ba dutse komai, wato a miƙe ta. Wa alqad ma fiha.
وألقت ما فيها وتخلت.
Wa alqad ma fiha, ta jefar da abin da a cikin ta zuwa waje kamar matattu. Wa takhallat ta anhu, daga duk abin da a cikin ta. Wa adina.
وأذنت لربها وحقت.
Kuma ta saurara ga abin nan, ta yi da'a ga ubangijinta. Wa hukar kuma a wajauta masa yin da'an nan. Wa zalika kulluhu yakunu yawm al-qiyamah, wannan duka ranar kiyama ne. Wa jawabu idza wa ma wutufa alaiha, jawabin in ta aka abu kaza ya auku, menene shar'a ɗin nan, menene jawabin sa? Dalla alaihi malmun sharri, Taqdiruhu ya'rifu al-insan, wato in abin nan sama ta tsage kuma ƙasa ita ma an ka miƙe ta da abin da aka hidda abin da a cikin ta, a ran nan mutum zai san annahu la yu'jizu rabbahu, ran nan bai iya buwaye ubangijinsa, allazi yujibuhu al-kawn kulluhu, wanda yake halitta duka tana mai da'a, shi bai iya canzawa ya kasa bi. Kun gane ko? To wala ma bayyana ta'ala annal ƙauna kullahu, lokacin da Allah ya bayyana cewa halittar shi duka tana cikin da'a shi, hadara al-insana Allah yubi'a awqati, ya tsoratar da mutum kada mutum ya tozartar da lokutansa, wala umrahu, kuma kada ya tozartar da ransa, shi ma ya tsibu ga abin da zai wahal da shi, wala ya fa'u, ba zai amfane shi ba. Fa qala, ya ce ya ayyuhal
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Ya ayyuhal insan, ya kai mutum, ga komi yana jan Allah, sai kai innaka kadun, kai mai wahala ne, domin duk abin da ka azama kanka wanda ba Allah yake kai ba to wahala ne. Ila rabbika, wato abin da mai wahala ne wajen abin da mutuwa wajen gamuwa da Ubangijinka, wa huwa al-mautu wa huwa gayatu karhi, shine iyaka aiki wahalarka, kada han wahala fa mulaqi, kuma mai haɗuwa da Ubangiji ne, mulaqin amalaka, mai gamuwa da aikin ka ne, al-mazkur wanda an kambata, min khairin ko na alheri idan a kasara baka in kai ga Ubangiji, aw sharrin ko sharri idan afaita, in ka saba masa. Rawa Sa'id an Qatada, Sa'id ya rawaito daga Qatada ya ce yabna Adam, inna kada haka lada'i, wato wahalarka mai dauri ne. Faman istata an yakuna kadhuhu fi da'atillah, duk wanda ya samu ikon wahala sai ta zanga bin Allah, falyaf'al, shi aikata. Wala quwwata illa billahi, babu wani ƙarfi sai da Allah, wa huwa mu'min, shine mai taimako. Ko ni za ka yi ƙoƙari ka yi kamar yadda Allah ya ce. To ci gaba.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Ba ma wani uti kitabu, amma wanda an kafa littafin aikin sa biya ne ga dama sa, wato ya zama ne allazi kada fi da'atillah, wanda ya aiki don bauta ma Allah, fa sawfa yuhasabu, to za a yi mai hisabi hisaban yasira, hisabi mai sauƙi. Huwa amaluhu, shine aikin sa, fa yu'rafu fa ya'rifu hada, za a mai hisabi dan ya gane kuɗin su don a gafarta masa ya ji daɗi, wa yatajawazu anhu, a gafarta masa bila munaqashatin, ba da bincike ba. Wala yuqalu lahu lima fa'alta hadha, ba za a ce masa dan sai wannan ba. Wala yuqalu bil uzri, kun ba za a ce menene uzurinka ba. Wala bil hujjati alaihi, ba a ce mi a hujjar kana yin wannan. Fa innahu mata tule bi zalika, domin ne mutum sai ya kawo hujja, lan yajid uzran, ba zai samu uzuri ba, wala hujjatan, ba zai samu wata hujja ba. Fa ka aikata hisabu faqad halak, duk wanda an kawa bincike da hisabi to ya halaka. Kuma duk wanda an kawa hisabi zai shiga aljanna. Kafiri ko hisabi ba a yi masa, sai aikin sai imani, an tabbata yana da imani, sannan za a ce a sai a yi mai bincike. Shi kafiri in babu imani shi kenan an huta ma. Kun gane?
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, juya zuwa ga mutanensa masuran, suna wanda an ka samu farin ciki da zalika da haka nan. Wa ma man uti.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا.
Wa ma man uti kitabu, wanda an ka ba littafin sa wara zahiri, baya gaban sa, wato kafiri ba musulmi abin nan mugu wanda an ka mugun hisabi, sai an ka ba shi abin nan, ko kuma ɗan kafiri ba a yi mai abin nan, ana ba shi takardar da hagu ba, amma babu hisabi. Wanda an ka ba littafin sa wara a zahiri, wato lokacin da ake leƙa masa da hagu sai ya ki karɓa, don ya san cuta, sai a ɗauki hannu a cikin kura cikin baya gare shi, ki karɓa can da ƙarfi. To wanda an ka ba littafin sa da ƙarfi baya gare shi, to abin nan wato aikin sa kenan ya yi zamba wajen bauta ma Allah ba. To galli yumnahu, za a kukunta hannunsa na dama ila wani zuwa ga wuyansa, wata sa'al surahu, a sa hagunsa wara a zahiri, baya gaban sa, fa ya khudha biha an kitabu sa cikin littafin sa, fa sawfa yad'u subura, shi zai kiran wayo musiba, zai kiran musiba. Kun gane ko? Ai halaka, zai kiran halaka shi kauli ya subura, ya halaka shi.
Wa yusalla.
ويصلى سعيرا.
Wa yusalla sa'ira, ƙone shi da wuta abin mai tsananin kuna. To ci gaba.
إنه كان في أهله مسرورا.
Abin da yasa ake masa wannan, ya bar cikin iyalinsa lokacin da yake cikin duniya masrura, mai farin ciki, batsaran, mai tsaurin kai, duk ba shi da hawa ga sa da son zuciyar shi. To.
إنه ظن أن لن يحور.
Shi da a lokacin da yake cikin duniya yana girman kai, ya yi zaton Allah Yahuda ba zai komo zuwa ga ubangijinsa ba. Bala.
بل إن ربه كان به بصيرا.
Bala, a'a, zai komo zuwa ga ubangijinsa. Ubangijinsa ya zama mai gani gare shi, aliman bi rujuihi ila, ya san zai komo zuwa gare shi. Fala.
فلا أقسم بالشفق.
Ba sai na rantsuwa da shafaqi ba, ko kuma ina rantsuwa da shafaqi. Ko shafaqi shine lokacin da alhijiri ya keto. Kun ga wata hikima ce. To wannan bayyana musulunci shafaq da faduwar rana, wato zijan nan da ke bayyana ya yi kama da abin zane wanda a jawur. Wato fihi isbatu kamali sultani, ga wannan ga rantsuwa da wannan shafaq ya nuna abin nan kamala iko na inji Ubangiji. Wasu ilahi an alkauni, da iko na akan talikai, ku diba rana tana tsaka har a mai ta can ta faɗi kullihi wa man shamala alai, da abin da wannan ya tattara akan shi. Fihi iltifatu min al-ghaibati ila takallum, da ana magana da ga'ibi, yanzu an komo ana magana da abin nan abokin magana da shafa. Wato sai na ba sai na rantsuwa da shafa ba, shi huwa al-kumratu ko shine ja fil ufi cikin sasanni ba da gudu sun bayan faduwar rana. Wallahi wa ma
والليل وما وسق.
Kuma ba sai na rantsuwa da dare ba da abin da ya kunsa.
والقمر إذا اتسق.
Abin da ya shiga cikin dare nau'i nau'i ne, akwai haƙƙan farki da masu wani kamar idan ta kuma ba sai na rantsuwa da wata ba lokacin da ya tattara, ai istama wa tamma nuru, lokacin da ya tattara kuma hasken sa ya cika. Wa zalika fil layali al cikin kwanuka uku na farkon abin nan na tsaka, 14, 13 da 14 da 15. La tarkabun na tabaq.
لتركبن طبقا عن طبق.
Ba sai na rantsuwa ba, la tarkabun, lalle za ku hau ya ku mutane, za ku hau tabakan wani hali an tabakin daga wani hali, halan ba da hali. Wa huwa mautun, wa shine wa abin yanzu kuna da rai sannan ku mutu, sannan rayuwa. Wa ma ba da abin da bayan ta min ahwali kiyama, na halayen rizin tashin kiyama. Wato mutuwa ita ta fi sauƙi ga abin da bayan ta, ko ita ta fi wuya ga abin da bayan ta. In mutum na ƙwarai ne mutuwa ta fi wuya, in na mugu ne mutuwa ita ta fi sauƙi, duk abin da bayan ta tsanani ne. Fama lahum.
فما لهم لا يؤمنون.
Fama lahum la yu'minu, ana cikin cewa kuna yi, sannan an ka komo kamar sai su baya. Fama lahum la yu'minu, ya same su ba su imani? Ai ayu mani lahum, menene abin da hana su yin imani? Aw ayu hujjatin lahum, wato ko ta hujja ce gare su fi tarki gaban imani ma wujudi burhani, tare da samun da abin hujjar shi. Wa idza quri'a.
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Wa ma lahum, ya same su idza quri'a alaihim alquran, an ka karanta qur'ani abin nan gare su inda suke ji, la yasjuduna, ba su tawali, ba su kankan da kai, la yakhlaquna, ba su kankan da kai, bi an yu'minu bihi, ba su imani da shi, listimali alhaq, domin gashi aka saka kan gaskiya, alwahi, gaskiya wadda bayyananna, wa ijazu, sannan kuma ya gajiyar da su, ba su iya yin kamar shi. Wa kuna mawdu'u sujudi tilawati wa laysa min al-aba'i, nan ake yin sujuda, amma ba ta cikin sa ɗaya waɗanda yake in mutum ya bari za ta yi laifi. Bal allazina
بل الذين كفروا يكذبون.
A'a, waɗanda da kafirta yukadzibun, ƙara ƙaryatawa da suke, ba maganar imani suke yi ba. To.
والله أعلم بما يوعون.
Wato Allah ya shi su ma sana abin da suke koyewa, ai yajma'una, abin da suke tara shi sun kullu tafasul al-fudi wa takdi da ƙaryatawa da suke yi, wal karhi, da wahalar da suke yi zai zati Allah ba gaban Allah ba.
فبشرهم بعذاب أليم.
An ka ce ma annabi ya musu bushara, domin bushara asali da al'ummar alheri ne, nan mugunyar bushara ta hakkumce ya ayi musu izgili da azaba mai tsanani. Illa alladhina amanu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Amma waɗannan da sun kai imani sun ka aikata ayyuka na ƙwarai, Wato kenan kamar yadda Allah ya ce kada hu fi ta'atillah, sun kai wahala ga bauta ma Allah. To fa wafaqu sa'ir al-kawn, sun kai daidai da ba an ce duk kaunu ko duk halitta Allah tana jin Allah ba, kenan sun kai kamar da sauran halittu sun kai. A wato shi ƙauna tsayi mai ta'a li rabbi ga ubangijin kama fi awwal sura, kamar yadda cikin farkon sura. Waɗanda na yi haka nan lahum ajrun ghairu mamnun, suna da wata irin sakamako wanda yake ba mai yankewa ba, ghairu maqbul, ba wanda ake yankewa ba, wala manqus, ba wanda ake ragewa ba, wala yumannu bihi alayhim, ba za a ce mun ba ku kaza ba don abin don a walakanta su kware. Ai arshadana Allah lima fihi rida, wa Allah shi da mu ga abin da yake akwai yarda shi ciki, bi mannihi wa karamihi, da kyautar shi da karimcin sa. Amin. To sai suratul buruj makkiya.
الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج.
Wato ana ce masa suratul buruj, buruj wato wuraren abin tsaya wasu na abin nan da taurari. Wato 22 aya, aya 22 ce, 22 aya. Wa waradat hadhihi sura lituthbita almu'minin, ta zo don ta tabbatar da mu'minai ala ma hum alaihi, bisa ga abin da suke akan sa min al-imani. Wa tasbirun, ta sa musu hankuri ala adiyatul kufar, bisa ga cutarwar da kafirai ke musu, domin kullum kafirai ƙoƙarin suke su cutar da musulmi. Ku diba ko yadda ake cutar da abin masu wa'azi. Wa tudhakkiruhum bima jara ala man taqaddama, kuma ita wannan sura tana tunatar da mu'minai waɗanda ake wahalarwa ga abin da an kawo mu'minai ɗan uwansu waɗanda aka gabanin su min ta'zib na azabtawa alal iman, saboda imani, wa tasabburihim ala zalika, da hankulin da sun kai hatta ya ta'assu bi don su koyi da su, wa yasbiru fi hankuri ala ma kanu yalquna, fi hankuri da abin da sun kaza suna haɗuwa da shi min kawai daga mutanen su waɗanda yake ba su imani ba. Wa ya'lamuna sun san anna haula inda Allah, ko waɗannan wajen Ubangiji azza wa jalla bi manzilati ulaika al-mal'unin, suna matsayin waɗancan na farko waɗanda Allah ya la'ana, waɗanda sun ka ɗora cutar da mu'minai, al-mu'azzabina, wanda aka azaba, misalan kwatan kwatan su a haƙa, wato da sun daidai da su, bi an yuqala fihim ma qala ma qarqi da fihim, wato kamar yadda an ka ce mu waɗancan masu waɗa da masu imani, haka kuma za a ce ga masu faɗa da masu imani yanzu, ba bambanci. Azabar da za an kace za a wa waɗancan ita za a wa na yanzu. Kun gane? Bismillahir rahmanir rahim. Was sama'i zatil buruj, ina rantsuwa da sama wadda yake tana da taurari 12 waɗanda yake na abin da masu gewayar rana. Alkawakib ina ashara wa da ahli sama'i wal ardi an shari'u fi, wato an yi alkawali mutanen sama da na ƙasa za su taru cikin wannan yini, shine ranar kiyama kenan. Kun gane?
وشاهد ومشهود.
Kuma Allah ya rantsuwa da wani yini da ake ce mashahid. Wancan yini abin nan an ce masa yawmul maw'ud, wannan shi kuma wani yini ana ce mai shahid, shine ranar juma'a. Yashhadu ala an zai shaidu ga wanda ya yi aiki ciki bima amila fi da abin da ya aiki. Wanda ya zo juma'a ya yi aikin ƙwarai ranar juma'a, yinin zai yi na shaida. Akwai kuma yini wanda ake cewa mashhud, wanda ake halarta, shine ranar Arfa, wato domin duniya duk tana halarta shi. Kun gane? Kaza fassara sai salata, haka an fassara waɗannan abin nan yinoni uku fil hadisi, cikin hadisi. Fal awwalu, wato kenan ranar kiyama, mau'udin bi an alkawali da shi. Wa thani, ranar juma'a, shahidin bil amal fi, suna shaidu ga aikin da mutum ya yi ciki. Wa thalithu tashhaduhu an-nasu, na uku na abin yini na Arfa, mutane na halarta shi wal mala'ikatu da mala'iku, wato ranar Arfa. Don haka wato ranar juma'a ta yi ranar Arfa, amma an shi karɓar abin nan, an shi karɓar ibada, wato addu'a ranar Arfa. Wa jawabul qasr mahzufun, ko mahzufun sadruhu taqdiruhu laqad qutila.
Ga mai musulunta.
Daga ina kake? Daga ina? From where? From Lagos. You want to embrace Islam. Islam means you throw away your previous customary life to follow the laws and the rules of Allah revealed through Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You follow. That is the meaning of Kalimat Shahada, the word of confession, which says, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. There is no deity worthy of worshiping except Allah. And Muhammad is the messenger of Allah who brought these laws and regulations which we are to follow. You accept them. All I say is La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Then you are Muslim. There is no difference between you and the other Muslims except when you make a mistake, you repent to your God. You understand? What is your name? Eh? Jibril. Jibril. Do you like to change? Instead of changing your name, you change only the sound. Instead of saying Gabriel, say Jibril. Jibril, shi kenan. To, alhamdulillah. Are you alright? Eh? So you can go and come back home when you have done finished. You go and take a bath. And also you say your prayer, Azhar and Asr, and you should not eat anything until after sunset. Then you continue fasting. Ba komai. Ba komai. To, sai muna wannan magana ko? To, qutila ashabul ukhdud.
قتل أصحاب الأخدود.
Allah ne hakika Allah ne wato masu rijiyoyi, wato wasu abin nan wasu sarakuna ne na Yaman, wato abin nan suka kafirta. Don haka wato wanda ya musulunta ko ya bi Isa a wannan lokaci, wato sai abin nan an kai sai aka yi rijiyoyi, duk wanda ya musulunta sai a taho da shi, su kuma su zauna a yi musu, a sa musu abin nan kujeri a abin nan gehen waɗannan rijiyoyi suna zaune. Duk wanda ya abin nan ya musulunta sai a ce shiga da kan fada da kanka cikin rijiya. Eh, ko babu wuta ta fada, mutum ya fada ba zai mutu ba da kan har abin nan ma wata mace mai jariri ta taho za ta fada, sai ta tana tausayin jaririnta. Kun gani musulmi in imani sai tabbata bai jin tsoron mutuwa. Ta amma tana tausayin yaro, sai yaron ya yi mata magana ya ce in na kada ki ji tsoron mu abin nan, kada ki ji tausayi na, fada abin nan. Bayan da sun ka gama fadawa cikin wuta a cikin wannan rami, sai wuta ta taso daga cikin ramin nan ta ran abin nan ta fito ta ƙone su akan kujerun su. To haka ake wa duk mai faɗa da addini. Amin. Wa tila ashabul ukhdud, an la'ani mutanen rijiyoyi a shaqatul alli rijiyoyi mufradun wa jam'uhu ahadith, ukhdud guda, ahadith da yawa, wal khad al ukhdud wa jam'uhu hudud. Annar zatul waqud.
النار ذات الوقود.
Annar wato wuta, wuta suke hura cikin rijiya. Zatul waqud ma buce huruwa, ay ma tu ƙarshe, wato tana ma buce huruwa da abin da ake hura ta da shi.
إذ هم عليها قعود.
Lokacin da suke zaune akan bakin rijiyoyin wuta din, haula janibil ukhdud al karati akan kujeri, qu'ud suna zaune, wa hum ala ma yaf'aluna.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Wa hum shuhudun, suna halarci ala ma yaf'aluna bil mu'minin, bisa ga abin da suke aikatawa da mu'minai. Wato waɗanda sun kai imani da Allah su tsora azabta su bil ilqashi na su tsora jefa su cikin wuta illa yarji'u an imani. Wato sai an ce mutum ya kafirta, in bai kafirta ba a jefa shi cikin wutar. Shuhud suna halarce. Wa zalika anna rajulan musliman, wani mutum musulmi man ya qara'u al-injila, wanda yake na karatun injila, wato kenan sannan shine addini na ƙwarai, dan shi na bayan annabawa na zamanin sa. Ajjara nafsahu fi amali, yayi ijara aikin sa ga wani aiki, waja ala yaqra'u al-injila, ya shiga yana karanta abin nan injila, Bible ko fara albintul mustajiri an sai ya wanda yake wa aiki, sai ta ga wannan mai aikin yana karatu, ya bi min qira'atihi al-injil, wa bakin sa na haske na hitowa lokacin da yake karatun Bible din, injila. Fa zakara zalika, ina faɗin abin nan Bible don su san wancan suna ne aka canza da ba na yanzu ba. Fa zakara zalika li abiha, sai tace ma babanta wannan lebaran nan da kasa yana karatun wani abu haske na hitowa daga bakin sa. Falan yukhbirkum ko fa ta'alahu, sai ya tambaye shi ubanta, falan yukhbirkum, bai ba shi labari ba. Falan yazal bihi hatta akhbar, shi ya dage yake menene kake karantawa, har ƙarshe dai ya ba shi labari bidini wal islam, ya ba shi labarin addini da musulunci, domin addinin kiristaniti musulunci ne, haka nan na Yahuda musulunci ne, su suka karkace daga baya da abin nan da suka lalace.
Fata ba'ahu ala dinihi, sai shi uban yarinya ya bi wannan lebaran akan addini. Kun gane ko? Huwa 87 insana, wato mutum 72 sun kabi, wato shi shugaban kabila ne wanda ya yi imani. Kun ga kullum ana son shugaba su fara imani, dan in ya yi imani saura sai su bi shi, amma in na kafa sun kai sai a ta faɗa da manya. Eh, samanuna abin nan sab'atun wa tamanin da bakwai. Eh, huwa ala dinihi huwa 87 insana ma baina rajulin wa imra'atin, shi mutumin da ya taho da abin nan ko abin nan wa sab'a wa imra'a. Hada ba'da ma rufi Isa, wannan bayan an ɗauke Isa zuwa sama, wa qabla maqatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa 70 sana, eh, gabanin aiko Annabi da shekara 70, wato inda suke na jara'a. Wasa ne da zalika rajulun ismuhu Yusuf, wani mutum ya ji labari ana ce mai Yusuf ibn Zinawat, fa khadda lahum fil ardi. Shi wannan Yusuf Nawab shine ya abin da sarkin su wanda yayi bakin ciki da musulunta su, sai yayi musu rijiya, wato abin nan ya sa wuta, wa auqada lahum fiha, ya hura wuta cikin rijiyar, fara dahum ala kufri, ya getta su akan fara dahum ala kufri ko a wa aradahum ala al-kufri, wato in mutum ya mutu ya zubar addini, fa man aba, wanda ya ki an yi kafira ko an yi kafira qadafa hu fil nar, wanda ya wato shi mutu suna musulunta sai ya ce su kawo su kafirta, to wanda ya ki abin nan, wanda ya ki kafirta sai ya jefa cikin wuta. Wa ma raja an dini Isa, wanda ya komo daga addinin Isa lam yakafir, wato ya kafirta kenan. Waruya an ruwaito anna Allah anjal mu'minina al-mulqina ko in fi nar, Allah an ruwaito cewa Allah ya tsar su ko wanda in an jefa cikin wuta kamin ya kai cikin wuta ya mutu. Bi qabla arwahin, karɓa rayukan su qabla wuqu'ihim fiya, gabanin su auka cikin wuta, nan da sai Allah karɓa ran saboda akwai jiki ya kai ba komai. Wa kharajat an-nar ila al-kafirin, sai wuta ta fita zuwa kafiran din, fa arqan ta ƙone. ثم بين تعالى limadha fa'ala ashabul ukhdud ma fa'alu, su waɗannan masu waɗannan, wa ma naqamu min
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Wa ma naqamu minhum, babu wani abu da sun ka gani na laifi game da su, illa an yu'minu, sai sun imani billahi al-aziz, Allah wanda amma buwayi ga mulkin sa, al-hamid, wanda ya kamata a gode ma. Ba su da wani laifi illa sun imani sun bi Allah, shi da Allah ya san su.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Wato Allah wanda ya tafi da mulkin samai da ƙasa, wallahu ala kulli shay'in shahid, kuma Allah halarce shi ga komai. Ai ma an kal kufaru alal mu'minin, ba sai kyama ga mu'minan da sun ka ƙone ba, illa imanukum, sai abin imanin kawai da Allah al-mawsuf bi sifati allati yastahiqu biha an yumana bihi, wanda yake sun imani da Allah, wanda yake ya sifanta da sifofin da ya cancanta a yi imani da shi, wa yu'badu, kuma abauta masa. Wa huwa kaunuhu azizan, zama ne mabuwayi, galibin wanda ya rinjaye, qadiran, mai iko ga abin da yake so, ya fita iqabuhu, ana tsoron azabar shi, hamidan, wanda ake gode ma, mun ima, mai yin ni'ima, wanda ta rawa irin sufofi imani da shi ne aiki. Wa yajibu lahu alhamdu, wanda yake wajibi ne a gode masa ala ni'ami, bisa ga ni'imomin da ya bayar. Wa yarja sawabu, ai fata samun ladashi, wa huwa alimun bi kulli shay'in, kuma masani ga dukan komai. Waɗannan su ne sufofin sa, wanda ya imani da wannan shi zaki a azabtar. ثم قال تعالى:
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Innal ladina fatanul mu'minin, lalle waɗannan da na cuci musulmi sun ka fitine su, sun ka cuci masu imani maza da masu imani mata. Ay kullu man fa'al dal, duk wanda ya aikata wani irin wannan fil mali tanda wal hal ko yanzu wal mustaqbal ko gobe ma, wato nan gaba, bil ihraqi wa gairi, ya ƙone musulmi duk wani sa, kuma lam yatubu, sannan ba su tuba ba, ila amma su sun ka mutu akan wannan kafirci, wal fitnatu lahum, da yin fitina ga mu'minai, Walahum azabu jahannam, suna da azabar jahannam da kuma saboda kafirta su. Walahum azabul hariq, suna da kuma azabar konuwa, azabar gobara, ay azabu ihraqin, wato azabar ƙone wanda sun kawo mu'minai fi duniya, cikin duniya, li anna Allah yantaqimu min dunya, Allah zai musu azaba a duniya. To kun ga mai yin haka nan kuma kamin ya mutu sai ya hauka. Ana magana bai sa abin da yake. Wayan kalbi bihim, ay musu azaba, liyuhdara bihim gairuhum, don a tsoratar da wasu su da shi mimman ya fa'al zalika, wanda ke aikata haka nan. Wa qaddara amsalatu min zalika, wato an samu misalai da yawa, duk mai faɗa da addini za ka ga kayan kamin ya mutu sai ya rikice da san abin da yake yi ba. Amin.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير.
Sannan Allah ya ambata shi ma ya fi man sabara alal iman, duk wanda an kawa azaba amma ya hankuri saboda imani, walam tuzazihu fitnatul kufari, sannan fitnar kafirai ba ta firgitar da shi ba, ta motsar da shi ba, har ya mutu ala imani, akan imaninsa. Ga yadda yake fa kala yake: innal ladina amanu, sun kai imani, wa amilu salihat, sun ka aikata ayyuka na ƙwarai, sun ka doge akan imani, wa muqtalahu, da abin da imani ya hukunta, ilal mutu, sun ka mutu, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna cikin suna da gidajen aljanna wanda yake ruwa na gudana da karkashi. Zalika al-fawzul kabir, wannan shine babban rabo wanda an mai girma, liman wajadahu, ga wanda ya same shi. Wa laysa lahu sababun illa al-iman, wanda yake an yi mai azaba ba don komai an kai mai azaba ba sai don imanin sa, wal amali salih, da ake na ƙwarai, bi tawfiqin min Allah al-karim, wa ya yayi sai samu wannan shigarwa ta kai daga Allah. To summa hadara ta'ala.
إن بطش ربك لشديد.
Wato Allah ya tsoratar man yasin mu'mini, wanda ke cutar musulmi, yana cikin su ala imanin, don imanin su. Qala inna badasha rabbika la shadid, to dan ka ubangijin ka ga kafirai masu fada da mu'minai, wato la shadid, mai tsanani ne, da hasbi irati, gurgurdan yadda yake nufi.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Allah shine ke fara halitta, kuma wai shi ke mayar da halitta bayan ta mutu abin nan. Wato la yuzihu ma yurid, ba duk abin da Allah ke so ba buwaye shi min tankin nan azaba ga kafirai. Wa huwa al
وهو الغفور الودود.
Kuma shine mai gafara ga wanda ya tuba. Da fi targhibun fi tawbati, ga akwai kwadaitarwa ga tuba, liman ya khalifu amr Allah, wanda ke saba ma umarnin Allah, fi fitanta mu'mini, yana fitina mu'minai, abin nan, wal kufr, da kafirci, wa gairihi ma, in ya ga yana yi sannan bayan haka nan ya tuba, to Allah na karɓar tubar shi, ya gafarta masa. Alwadud, kuma Allah shine mai nuna wa soyayya ga wanda sun kai masa da'a. To ci gaba.
ذو العرش المجيد.
To azul arshi المتودد الى اولياء، mai nuna wa soyayya zuwa ga masoyansa, bil karamata, da yi musu kyauta. Zul arshi, wanda yake shine mai al'arshi, wanda ya halitta shi kuma shi ya mallake shi. Majid, wato shi al'arshi mai girma, ko kuma shi Allah mai girma, ko mustahiqu li sifatil kamal, wanda ke hince su shi na kamala. Wa qira'a bil jarri, zul arshi majid, majid ya koma kenan sifa al'arshi, ai annahu natu lil arshi li uluhi, dan ɗauka shi akan sauran halitta, wa iznihi, da girman sa, wa ihadatihi bil makhluq. Kuma an karanta bil arshi majid, wato kenan majid ya koma sifa Allah. Kun gane? To mu kai.
فعال لما يريد.
Allah shine mai aikatawa ga abin da yake so duka, la yuzruhu shay'un, ba abin da ke buwaye shi. Utiya da sigati fa'al, an ce fa'al, mai yawan aikatawa, lil kasarati. Wa fitan da yake ba an ka kare ko wajen Ubangiji da shi, da annahu kan natija fa'al, mai yawan aikatawa, mai kamar ya fi ne ƙarshen al'amura ga sifofi waɗanda sun ka gabata. Wana karahu li darajin min at-ta'zim, ya ce fa'al ya mai shi na kira don a nuna wani girmamawa. Ta talata inda kula arham, wanda yake duk wahami zai ɗebe, wal awwal qula han kullu suna ɗaukewa. Wato in mutum ya san Allah na iya komai, to duk yadda aka sifanta shi zai yarda. To ci gaba.
هل أتاك حديث
ثم جاء تعالى بمثال، الله ya da misali da da ba da shi bi zalma ko tsananin kamun da yake wa abin nan ga masu laifi, wal usa da masu zunubi, wal kafar da kafir, wal usa da masu tsaurin kai, alqanitina minkum, alfati min almu'min, wa'anda yake masu fitina ga mu'minai maza da mu'minai mata, wa kaunuhu fa'alan lima yurid. Kun gane ko? Gama wa Allah mai aikatawa ga abin da yake so. Fa qala hal ataka hadithul junud.
Shin labarin abin nan sojojin Fir'auna ya zo gare ka? Wasu sojoji ya zo gare ka don ya nuna kenan Allah yana iya yin komai ga wanda ya saba masa wajen azabtar da mai imani da shi. Ya ce hal ataka hadisul junud, shin labarin abin nan sojoji ya zo ma?
فرعون وثمود.
Suwa ne sojoji na faɗa da Allah, na faɗa da mai imani? Shine Fir'auna da Samudawa. A badal min al-junun wasa gana da zikri Fir'auna an asba'i, domin shi ne shugaban su. Saboda haka an ce Fir'auna wato mabiya sun shiga. Wa hadisin abin da Allah ba da fa annahu Uhud ko an halaka su ko saboda kafircin su. Wa fitan ta mu'minin da fitan san ka mu'minai wal mu'mina da mu'minai maza da mata. Wa huwa tanbihun liman kafara bin nabi, wannan falkarwa ne ga wanda ya kafirta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kafirta da Qur'ani. Wa yasul muslimi kuma na fitan musulmi ala imanihim, don imanin su liya ani yata idan dan su wa asu. Don masu wala da yan izala haka ba su. Wani ya ce taho mu yi abin da Allah yake da mu ji Qur'ani da hadisi, ya ce a'a kafiri ne ya faɗa da shi. Ko kariya suke yi, ai wajibi ne hadisi haka ga abin da zai yi. ولم ينزجروا بس ba wal istifham fi hal ataka litajili, wato kenan sun kafirta, bal alladhina kafaru wa sun kafirta duka kabe suna cikin ƙaryatawa, ba su bari duk wa'azin da an kai musu sai su ci gaba da yi. Kun gane? Wallahu min wara'ihim.
والله من ورائهم محيط.
Alhali Allah mai kewayewa ne baya gare su, kenan ya kewaye su duka. Fihi ta'rilun ɗayan tawbihi, wato akwai bisa wani zargi lil kufar kafirai, domin duk mai hana abin nan mai faɗa da mumini don ya ce ai imani kafiri ne. Bi annahu nabadullah, domin sun ya da Ubangiji wara zuhurin baya gaban su. Kun ma wato ba zuhuri ma annahu tare da shi Ubangiji muhidin bi ya kewaye su ilman ga sani wakati daran kuma yana da ikon yayi abin da yake so game da su, wasu la an yalin jaye su. Bal huwa Qur'an.
بل هو قرآن مجيد.
Bal a'a, huwa Qur'anun majid, wato shi wannan littafi da ka zo da shi Qur'ani ne wanda mai girma. Ai idrabun an shiga takadirin, wato bar magana ma karyatawa da suke yi, ko sun yi karyata ko sun yi abin nan bai rage Qur'ani daga abin da yake, wato domin Qur'ani ne mai girma. Wa adami kafihim anhu ila wasf al-Qur'ani bil majd wal azmati allati la yusir fiha at-takdhib ma'aha fi shiddati bi sababi kaunihi, wato kenan a bar kula da su duk abin nan rashin kange wasu da sifan da abin nan karyatawa da suke wa Qur'ani wanda an mai girma da zaman shi mai girma, wannan ba za shi tasiri a rage darajar Qur'ani ba, wato domin littafi ne fi lauhin mahfuz.
في لوح محفوظ.
Da za a ce dai saka wato ba kau da kai ko sun yi kai kada a damu. Wa adami kasima anhu, wato kada a kange su. Za ka ce abin ga ya yarda yake in ya kai ya ta faɗa ya ce abin nan ya izala kafirai ne ne ka ta mai ido. Tilawatul Qur'ani, ka koma zuwa ga sifar Qur'ani. Wal azmati da girma wa allati la yu'athiru fiha takdhib, wanda yake girman da Allah ya samu Qur'ani wanda yake karyatawa bai bata shi ma'aha fi shiddati wa galqani da sai kaunihi fi lawhi. Duk yadda an ka bata Qur'ani bai batuwa. Kun gane ko? Mutum ko ƙarya yake yake ka hobi abin da Allah yake, in kace baka yarda ba kafirci ya zo. Wato domin Qur'ani yana cikin littafi mahfuz wanda aka tsare bil jarri mahfuz wa ko min shayatin, an tsare shi daga shaytanu wa min tagayyur shay'in kun ba san da komai gare shi. Tuluhu ma baina sama shi lahul mahfuz awansa abin da tsakanin sama da ƙasa, wa arduhu faɗin sa ma baina al-mashriq wal maghrib tsakanin gabas da yamma, wa huwa min durratin bayla daga lu'lu'u hali an kai shi. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wato Allah ya yarda da su shi Abbas da dan da uku da ɗansa. Suratul Tariq.
Sai ake wato ko ƙarya yake ka zo ne abin da.
Eh, ko da ƙarya ya faɗa in kace baka yarda ba kahirci ya zo.
To alhali shi wanda yake magana sai yake maka kuma da kamar
Kamar yaya?
Kamar yana kan Alƙur'ani sai ya ga wani arni ce ga haka Allah.
Eh, to in an ka iske ba abin da ba gaskiya ba ne ba ka ce a'a abin da kace in so mu yi ba shine ba. Haka ne. Amma da farko ya ce ka mu yi Qur'ani, kana ya ce masa a'a, sai ka ji in ya karkace da nan ka ce to ba abin da ka kira wani ba ne. Ka gani?
An ce a zuwa karanta Qur'ani sai ce a saurara ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق
To ga wata suratul Tariq, Tariq abin da ya auko da daddare. Hiya 17 aya, aya 17 ce. Wa mawdu'u hadha ra'isi, abin da take karantarwa bayani taqdirillah, tadbirillah, Allah ya shirya komi bisa ga tsari. Wa hifzihi li kulli shay'in, kuma ya tsare komi. Wa annahu yatadarraju hatta tatakammalu ri'ayatuhu ta'ala, kuma in zai shiryar da abu ba lokaci guda ake shiryar da shi ba, kaɗan kaɗan ake yi bisa ga tsari har kamata har ya kamala bi ri'ayatil asbab, da kula da sabubba, ba kai rana ba ake zan kaza ba, kaɗan kaɗan. Bismillahir rahmanir rahim. Was-sama'i wa tariq, Allah ya rantsuwa da sama da tauraron da ya auku da suna ke zakuwa da dare. Asluhu kullu atin da duk abin da ke zakuwa da dare shi an tsare. Wa minhu nujum, daga cikin akwai taurari masu don suna bayyana da dare, ana ce musu qawari. Wa ma adraka.
وما أدريك ما الطارق.
Wa ma adraka, bi sanar da kai ya Muhammad matsar menene wannan abu mai zakuwa da dare. Ay ta'zimul lisani tariq al-mufassir ma ba'dahu, wa kenan yana fasara abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam tariq ne domin ya cikin dare ya karkata mutane. Kamar don haka sai annabi musaqib.
النجم الثاقب.
Annabi musaqib tauraro wanda ke mai haske muri li taqatil zulami, wato li taqatil zulam da yana hudewar dufai bi dawi da hasken sa. Wa huwa an-najmu alladhi yuqalu lahu kawkabu subhi, shine tauraron da ake ce ma tauraron safiya, wanda ake ce ma ne sunanta gamzaki. Aqsama Allah bi, Allah ya rantsuwa da shi ya hasala fi dunya wa waqt tulu'ihi lima ya hasul da abin da ke samuwa cikin duniya lokacin da yake shigowa min idbarin layl na cewa dare ya ba da baya, wa ikbalin nahar rana ta fuskanto, wa min sukunin ila harkatin, da ana shiru ana bacci, yanzu kuma an tafi zuwa motsi, ayi sallah sannan a kai zuwa ga ayyuka wa gaida zalika. Wa huwa mithlu zuhurin nabi, shi kamar bayyana annabi ne sallallahu alaihi wasallam fil jahiliya, domin jahiliya cikin duhu ne, cikin duhu ne annabi ya bayyana kamar tsare ya zan sababin haske ya zo muna. Wa jawabul qasmi, jawabin rantsuwa, in kullu nafsin.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
In kullu nafsin, wato kowace rai, lama alaiha su lalle akwai mai tsaro a kanta. Kun gane ko? Fa hiya mazidatun wa in mukhaffafa min sakira ai to wannan duk nahawa ne, wato akwai mala'iku masu tsaron ta, ya hafaza amala hawa wanda yake na tsaron aikin kowace rai, min khairin wa sharrin, ko khairi ne ko sharri ne. Bal yanzu
فلينظر الإنسان مما خلق.
Bal yanzu da insan, mutum shi diba min mafalik daga min an halitta shi, min ayi shay'in, daga min Allah ya halitta shi.
خلق من ماء دافق.
An halitta shi daga ruwa mai izar juna, wato mani zindifa waɗanda ma abokin tunkuɗar juna. Walam ya kulmin ma ayani, bai ce an halitta shi daga ruwa biyu ba, na namiji da mace. Fa innahu min ma'ir rajul wa ma'il mar'ati, domin shi mutum daga ruwan mace da namiji yake. لأن الولد مخلوق منهما, domin ana halitta mutum daga gare su, dan jariri daga gare su, don su zaji ma domin garwaya suke yi su zan kamar ruwa guda su rahama cikin mahaifa. Fasara kalma ilwa sun ka zan kamar jin ruwa guda. Wa wata hadu kuma sun kaza abu guda. Hina ibtida'a fi halqi, lokacin da an ka fara mutum ga halittar shi, kamar an halitta shi daga ruwa guda kenan. Kun gane? To ci gaba.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Ya kharuju shi manin yana fita daga namiji tsakanin tsantsan shi, ai da rajul ga namiji, wato maniyin namiji daga bayan sa yake fitowa. Wa huwa izamu zari, shine kasusuwan baya. Wata ra'ayi da kamar karankarman ƙirji na mace, lil mar'ati ga mace, wa huwa izamu sadar, da ƙirjin ta kuma maniyin take fitowa. Ku diba wannan hikima. Innahu
إنه على رجعه لقادر.
Innahu ala raj'ihi laqadir, kuma Allah mai iko ne ga mayar da shi bayan ya halitta shi, bayan ya halitta shi ya rayu ya mutu, to mai iko ne kuma ga shi kuma raya shi yayi rai. Fa idza tabara aslahu, in mutum ya kula da asalinsa, alima anna al-qadir ala zalika, ya iya san duk wanda aka ikon halitta shi daga wancan maniyi, qadir mai iko ne ala ba shi bisa ga tayar da shi bayan mutuwa. To yau shi ake tayar da shi?
يوم تبلى السرائر.
Yawma tubla sarair, ranar da za a jarrabi zukata, wato abubuwan da cikin zukata, sarir, wato abin da mutum ke tunani cikin zuciyar shi na aqaidu, wato mai imanin ƙwarai da wanda bai da imanin ƙwarai, da aka nan da niyoyi. Wa qala Ata'u ibn Rabah, ibn Ata'u ibn Rabah ya ce as-sarair fara'il, farillan da Allah ya azama shine al'amal, wato fara'il amal, ayyuka waɗanda wajibai su asirrai.
Sallah da azumi da alwala da wanka na janaba, fa innaha fara'id wa asirai ne bainal lahi wa bainal abd, tsakanin Allah da bawansa. Domin yana yiwa mutum ya kawai sallah bai da alwala, mutane ba ruwan su, sun ga ya sallah, amma tsakaninsa da Allah ya yi. Walau sha al-abdu la qala kun da mutum ya so sai ce na yi azumi, ya shiga cikin ɗaki ya sha ruwa ne, walan yakun bai yi azumi ba. Wa sallata kuma yana yiwa shi yayi sallah, walan sallah alhali bai sallah ba. Wa ka tafalta min az-zama kuma yana iya na yi wanka na janaba, walan yakun alhali bai ba. Fa yukhtabaru hatta yazhar man ko min ada'iha, wato sai a jarraba shi har a tabbata ya bayar. Wa man lam yu'addi hada wan ba a jarrabawa a san wanda yayi da wanda bai yi ba. Wa yazharu zalika fil wujuhi zainan aw shaynan, wato amma barewar asiran nan wato yana bayyana ga fuskokin mutum, wanda yake musulmin ƙwarai yana yin su, to ga fuskar shi za a iya ganewa, domin fuska tana fassara abin da a cikin zuciya. In aibi ne kuma za a iya ganewa ga fuskar shi, sai a kullum ƙoƙarin ke fushi da zage-zage. Fa yutabaru ana kula, fa yutabaru hatta yazharu man addaha, wanda ya yi wa man lam yu'adda, da wanda bai yi ba. Wa yazharu zalika fil wujuh. In mutum yake yana sallah dubi fuskar shi, ka gane? To madalla. In ba gaskiya ce, in ka ce ka ba faɗa zai maimakon yayi ma magana mai kyau sai fara ya ka mai shi ne kahiri. To ci gaba.
فما له من قوة ولا ناصر.
To ranar da za a jarraba waɗannan asirrai, to shi musulmi wanda aka kafiri ma lahu min quwwatin, ba shi da wani ƙarfi wanda zai hana azaba Allah daga gare shi, wala nasir, kun bai da mai agaji ya rafa'uhu an wanda zai tunkuɗe wannan azaba daga gare shi. Wasama
والسماء ذات الرجع.
Allah ya rantsuwa da sama wadda yake mai raja raja, ruwa yana rafuwa yana daukewa, ai almatsin da audi don komo wasi kullu hin, kowane lokaci. Alwawu ko lil qasam. Wal ardi zata sada.
والأرض ذات الصدع.
Wancan wawu na was sama'i, ina rantsuwa da sama wadda yake mai ruwa yana yi yana daukewa, alhali wal ardi zata sada, lokacin da ƙasa take abin mai tsatsagewa don ciyawa ta fito, ai a can alin na ba don iri ya fito, don kun san in ruwa in sama ta tsage ruwa ya fito, ya abin nan saukar da ruwa, sai kuma ƙasa ta abin nan ko wujudul matsari, wato fa abin nan sabqa anin nabati, sai ya ce abin nan fa wujudul matsari, samun ruwa, sababuhu al asjar, itace, wani batul ardi da tsirin ƙasa. In akwai ƙasa, ƙasa tana da itace, tana da tsiri, to sai ruwa sama ta yi. Ya yi rantsuwa da sama mai saukar da ruwa alhali lokacin da ƙasa take mai tsiri. Eh, wawul hali wal jafaf ko da adam ya, sannan kuma rashin ruwa saboda in babu itace kamar sahara, kun ga ba a ruwa. Fasahabu mithlu dar'i, wato kamar abin nan girgije, kamar hantsa ne, ya duru labanuhu li rabi'i, in akwai jariri sai hantsa ta ba da nono. Wa ya ba su bi adami, in ya ga yaro ya girma shi kenan sai nono ya ɗauke. Wa ya kharjul mani inda jima'i, sai mutum ya tafi wurin jima'i, kun ga ko yana jin bauli, ba baulin ke hitowa ba, mani ke hitowa, dunar bauli ba bauli ba, kun gane ko? Wato yaya an kai abin da dan bauli bai hitowa lokacin da yake jima'i? Hikima ce ta Allah. A wadi ne. Innahu
إنه لقول فصل.
Innahu fi qur'ani la qawlun fasl, wato magana ce daki daki. Yusal bain al-haqq wal batil, yana bambantawa, yana bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa ma huwa bil hazl.
وما هو بالهزل.
Wa ma huwa bil hazl, ba wasa ba ne, wa ma bil la'ib wal batil, ba ƙarya ba ne.
إنهم يكيدون كيدا.
Innahum
وأكيد كيدا.
Wato su kafirai suna mugunyar dabara wai ƙoƙarin kashewa mai wa'azi ko kashewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan yana ƙoƙarin shiryar da su. Allah ya ce ni kuma ina mai da mugunyar dabarar nan gare su, ni ma ina yi.
Kun gane ko? Ai asali ne ina musu istidraji ne haka la ya'lamun, ba sani ba. Fama shiril kafir.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Saboda haka an kace ma annabi kai dai ta wa'azinka dalai abin jinkirta maka kafirai, amhilhum musu jinkiri. Wannan takidin a husnuhu mukhalafatul lafzi, amhil wa amhil, masil wa amhil, wato kai musu jinkiri ruwai da sannu sannu qalilan, wa huwa masdar mu'akkidin li ma'ana al-amili musaggar, amhiluhum ruwaida, wato kai musu abin nan kadan kadan, domin abin nan musaggar ruh ko abin nan au irwal ala tartibi, wato tartibi a yanzu a rage wani abu. Wa qad akhadhahum Allah, kuma Allah ya kama su Quraishawa ta'ala bi Badarin ga Badar, wa kadhalika ya'khudhu amsalan, duk mai fada da addini kadan kadan sai Allah ya kas abin nan har ya kama su ƙarshe. Allah tsare mu. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى.
To ga wata sura ita ko mai muhimmanci, wato suratul Asad ko suratul A'la, aya abin nan 19, aya 19. Mawdu'u ra'isi, abin da take karantarwa, bayan anna Allah yanfaridu bi sifatai ihya wal imata. Allah ya kaɗaita da sifa biyu, shi ke rayarwa, shi ke matarwa, shi take karantarwa. Wa hiya min kunuzil kutub al-qadima, wato tana daga cikin taskokin littafan sama na farko akwai abin nan wa rasul musabbihat, kuma ita ce duk sura wanda yake a fata tashi da sabbaha ko yusabbihu ko sabbih ko ake ce musabbihatu, to ita ce shugaban su ita wannan sura. Kun gane? Wato Allah yana da sifa biyu, rayarwa da matarwa, shi dai gashi nan zai ba mu karatu. Qala an-Nawawi, wato Nawawi ya ce wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbuha, annabi na son ta li kasarati mashtamal al ta yawan abin da ta kunsa min al-ulumi na sannai wal khairat da ayyukan alkhairi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, annabi ya gani qara'uha, yana karatun ta fi awwal shafi, ga farkon shafa'i, wato kenan raka'a ta farko. Wa yaqra'u al-kafirun da raka'a thaniya, da raka'a ta biyu. Wa yaqra'u fil witr, sannan fi wa'an rakan karanta ga wutri bi qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn. Kun gani kenan in mutum ya bibi abubuwan da ake karantawa, a yi ta faɗi da wuturi farkon dare ya fi daɗi. Mutum shi karanta cewa Allah shi adda rayarwa, shi adda matarwa, domin bacci yana cikin mutuwa, tashi yana cikin rayuwa. Karanta wannan kamin ka kwanta yana da kyau. Sannan kuma ka kwanta da imani cikakke, wato kenan ikhlasi na ibada. Qul ya ayyuhal kafirun, aikin kafirai duk ba ka yi, kuma na su abin nan baka damu da su ba. To sannan bayan haka nan ka tashi ga wuturi ka karanta qul huwallahu, wato kenan sifofin Ubangiji na abin nan na uluhiyya shi da abin nan rububiyya, domin duk ka tara su. Sannan ka nemi tsari daga abin nan aibi wanda a bayyane, sharri na bayyane shine birabbil falaki, sannan da sharri na ɓoye daga shaytanu. Shin bai kamata a yi ta tun farko ka? Kun gane? Akwai hadisai abin nan masu nuni ana yin jinkirta ta kuma ana yin tun farko. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. An ka ce ma annabi ko kai mai karatu ka tsarkake sunan ubangijin ka wani abin nan daga abin da bai dace da shi ba. Al ala wanda an mafi ɗaukaka sifatan sifatan li rabbika ko wato wanda ya ɗaukaka. Wa qul ka ce subhana rabbiyal a'la, wa faɗi haka nan, wato tsarki ya tabbatar ma Ubangiji na wanda ya ɗaukaka. Wa hadha qawl jama'atu min ashaba, wannan shine fassarar malamai daga cikin abin sahabbai wa tabi'ina na cewa ai tasbihi. Wala tadhkuruhu subhanahu illa bil asma'i allati la tuhimu naqsan, kuma kada ka ambaci Allah, kada ka tsarkake shi da suna wanda yake suna nuna wata nakasa duwasin min alwujuh, duk dai abin da yake akwai alamar nakasa gare shi to kada ka ambaci Allah da shi, kada ka yi tasbihi da shi. Wa anta alama, kada ka ce kenan abin nan kalfam eh mutalfam, kada ka yi abin nan, kada ka yi duk abin a sunan da Allah bai wa annabi ba, ko sunan da Allah bai wa kansa ba, annabi bai yi masa ba, kasa ambace shi da shi. Haka nan shi kuma annabi sunan da ba jiya gare shi nashi ba, ko ba jiya daga Allah ba, ba za a ambace shi da shi ba. Wa anta alama annahu subhanahu, kuma ka sani shi Allah ma kallafana li nafsin ko li nafsin ya'udu ilayhi, bai aza muna aiki don wani amfani wanda zai koma gare shi ba. Aikin da yake mu yi ba don wani amfani wanda zai samu ba ne.
Bal li mahalil Malikiyya, ya ce sai kawai dan ya mallake ka. Wa anna asma'ahu laysa muhdatha, kuma sunayen Allah ba sababbi ba ne, tun azan suke, saboda kar ka ƙara wani abu ka kai masa. Bal hiya qadimatu, ba su da farko. Wa kadhalika sifati, haka nan sifofin sa qadimatu, su ma ba su da farko. Lam yazal ta'ala musamman bi asma'i, Ubangiji bai gushe ba an yi mai suna da suna, ya sunantu da su da sunayensa. Ya ake sa ya sunantu? A ya ce ban da suna fa ya sunantu da sunan shi, ya kamar yadda ya sunantu da sifar shi. Muttasil bi sifati, ya sunantu da sifofin sa al-ali madawaki. Wala tadhkuruhu illa ala wajhi ta'zim, kuma kar ka ambaci Allah sai don wajen girmamawa, kada ka ambaci Allah da walakanci. Kun gane? To ci gaba.
الذي خلق فسوى.
To Allah zai khalaqa, wato an ka tsarkake sunan Ubangijinka wanda yake yayi halitta fa sawa, ya daidaita da halittar nan, ai ya daidaita da makhluqa wa abin da halitta. Faja'alahu mutanasibal ajza, da ya halitta mutum ya sanya ta gabubuwan sa sun dace da juna, wani hannu bai guda bai tsawo ga guda ba, gairu mutafawitin, babu bambanci. Wa huwa ihya'un. To ayyukan bisa ga wannan hali ba rayarwa ba ne.
والذي قدر فهدى.
Allazi qaddara fa hada, wanda yake ya kaddara abin da ya so, fa hada, ya shiryar, ila ma qaddara, zuwa ga abin da ya kaddara na khairin, na alheri, wa sharrin, ko abin da baya da kyau. Wa ajnasul ashiya, dukkan abubuwa, wa anwa'iha, da nau'ukan su, wa alfatiha, da jikunkunan su, wa maqadiriha, da kaddarorin su, wa sifatiha, da sifofin su, wa af'aliha, da ayyukan su, wa gairi zalika min ahwali, na halayen su, duka Allah ya kaddara su haka. Faja'ala al-badasa lil yadayn, ya sanya hannu ya kama, wal mashi lirajuli, kafa ta yi tafiya, babu amma a ɗin nan. Wa sam'i lil uzni, kunne ji, wal basari, gani shi kuma, lil aini, ga ido, ko wa nahu zalika, da makamancin wannan dai, kulluhu ihya, dukan su rayarwa ne ko ba rayarwa ba ne? To ci gaba.
والذي أخرج المرعى.
Allazi akhraja al-mar'a, Allah ne wanda yake ya fidda abinci, abin nan mafi ciyawa wanda ake kiyo, idan dabbobi ke kiyo, ambatal usba, ya tsiraitar da ciyawa ta abin nan ta dabbobi. Wa huwa ihya'u, rayarwa ne ko ba rayarwa ba ne? Ya tsiraitar.
فجعله غثاء أحوى.
Bayan ya tsiraitar da ciyawa, sannan ya sanya shi gusa an ya wanda ya bushe, bayan yana kore sai ya komo busasshe masiman, wanda yake ya gurguje. Ahawa ya koma baki, aswad ya koma baki, ya dafa wanda ya bushe. Wannan mutuwa ne ko rayuwa ne? Imata ne, yana rayuwa yana matarwa. To ci gaba.
سنقرئك فلا تنسى.
Wa ma taqaddama fi tauhid, wa'ancan ayoyin da anka gabata sun wajen Allah kenan. Wa tanzihihi ta'ala, saka ce shi, sun ma ashara ila risala, sannan wajen manzanci kuma akwai rayarwa cikin, akwai matarwa. Wa isbata, da tabbatar da ita, munasabati hada, dangantaka ta li sifatai ihya'i wal imatati, dangantaka ta da sifa biyu na rayarwa da matarwa. Fa qala, ya ce, sanuqri'uka fala tansa, an ka ce ma annabi za mu karantar da kai Qur'ani, ba za ka manta ba, ba za ka manta abin da kake karatu ba. Wa hadha bisharatu, wannan bishara ce an kai min Allah ne nabihi ga Nabi sallallahu alaihi wasallam, na cewa Qur'ani a karanta kawai yadda kawai, ba sai ya wahala da haddacewa ba. Ko kun gane ko? Ayatun bayyina, aya ce bayyananna, ala thubuti risalati, na cewa tabbataccen manzancin shi tabbatacce ne. In muna son mu sai mun ta wahala. Wa hiya an yaqra alaihi Jibril, shine ko Jibril ya karanta masa ma ya qara alaihi, abin da ya karanta masa min wahayi, na wahayi. Wa huwa ummi, bai taba rubutu, bai rubutu, bai karatu, wala ya qara, ba ya karatu, wala ya katubu, bai rubutu. Nan da na karanta masa sai ya hafazu, ya haddace shi, wala ya sahu, bai mantawa. Wa hadhihi al-aya tadullu ala al-mu'jiza, wannan aya tana nuna war mu'jiza wadda Allah ya ba annabi min wasan jaha biyu. Al-awwal, na farko, annahu kana rajulan ummiyan, na farko dai mutum ne bai taba karatu ba. Fa hifzuhu li hadha al-kitab, haddace wa da yawa wannan littafi al-mutawwal, wanda ke dogo mai tsawo, min gairi dirasin, ba ta ya ta karatu ba, wala takrarin, ba da ya kun koma ba, khariqun, mu'jiza ce, har ya saba lil adati, gal ada. Fa yakunu bi Makkah, ko kuma abin ya zama Makka. Fa hada ikhbarun an amrin ajibin, ba da labari ne kuma abu mai ban mamaki, mukhalifin lil adati, ya saba mal ada.
Wanda yake sai kau zai auku fil mustaqbal, domin akwai wannan littafi, akwai wannan sura cikin littafin gaba na cewa Allah ya faɗa ma annabawa za a yi wannan annabi haka. Wa qad waqa ya auku. Fa kana hadha ikbaran bil ghaibi, ba da labari ne ga gaibi ga annabawan da na gabata. Fa yakunu sai ya zan mu'jizan, ya zan kenan mu'jiza ga annabawa da annabi kuma. ثم ذكر هذا sannan ya ambaci wannan li yakuna khasan bin nabi, dai zan ya ke banta ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba da zikr hidayatul amma, bayan ambaci shiryarwa amma kun ga wayarwa ce, amma karantawa nan za a haddace wannan ya ke banta ga annabi kawai. Fi qawlihi wallazi qaddara fa hada ko wa fi zalika ihya'un, ga wannan akwai rayarwa bil ilmi ga annabi ga abin da ke bance shi da sauran mutane da abin da ke bance su. Kun gane ko? Bil ilmi wa dhikri, wato da tunawa. Wai ma ta kuma akwai matarwa bil insani, wani mutum ya manta kamar ya mutu nan ga karatu. Ko kun gane ko? Tilawatuhu wa hikmatuhu li hikmatihi, karatunsa da hukuncin wa hukumuhu da hukuncinsa don wata hikima ne wanda yake akwai rayarwa ciki. To ci gaba. Illa ma sha Allah.
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي.
Illa ma sha Allah, wato ba za ka banta ba sai abin da Allah ya so ka manta an tankahu bi nafsi tilawati a shahid karatunsa ko kuma shahi hukuncin sa da hikimatin da wani dalili don wani hikima da Allah ya sa. Sai ka ga zalika, wato don wata hikima wadda ta hukunta haka nan da sa da tarbiyyar nasu don renon mutane, kamar a ce jiya abin nan akwai aibi gare ta, akwai alheri gare ta ɗan kaɗan, amma khairin ta yi sharrin, sharrin ta yi khairin ta. Sannan a komo a ce a tashi wannan hukunci a ce kada a sha lokacin sallah, sannan daga baya kuma a ce a bari gaba ɗaya bayan mutane an yi reno su, don ɗaya rana an ce a bari yana da wuya bari bacci. Fa yanzu da hukumin ko wato hukunci ya sauka ya kusa da bihi tarbiyyah wanda yake ana nufin tarbiyya da shi wa taraki da takawa. Kuma yin sauka na a sha'i yin hukum wa sha'i hukuncin sa wa tilawatu da karatun sa ba da an addal maqsud bayan ya biya buƙata. Kun gane ko? A ce yi kaza bayan ka yi sana a ce ka bari wannan kaza na sama, ka yi a ce bari wannan ga na sama. Wannan ko sabitin da shari'a, a yi hukunci a shafe hukunci ya tabbatacce ne da shari'a su da kan ga hukunce hukunci da ni ilmi da duka addinai ko a salifa wanda sun ka gabata. To shahe wannan wa huwa imatatun, matarwa ne ga wannan hukunci. Illa fi ma ya mutu al-aqida, sai fa in ya abin da ya shafi aqida min sifatil ilahiyya, su kan ba annasi wal asma'il husna, sunayen Allah wanda sun kai kawo wa sifatul rasul da sunan manzanni alaihi wassalatu wassalam, su ba annasi gare su. Alwajibatu wanda wajibai fala yadkhulu hannasu nafsi bai shiga su li'annahu min as-sifat al-uluhiyya, domin su ne na uluhiyya ko na abin annabci. Innahu ta'ala, wato shi Ubangiji ya rabu jahar ya san abin da an bayyane min alqawl na magana wal fili da aiki, wa ma ya khafa kuma ya fa abin da koyi min kuma da gare su. Wa kullu nafsin hasala, duk wato shahi hukunci wanda ya samu shi da kuma ga hukunci, fa inna ma huwa li hikmati.